Wannan tasha ta Hula da Kallabi. Yau ma ga mu Allah ya sake sada mu a wani sabon bidiyo mai taken yadda ake yin budurwa komai kwarjininta, yadda zaka tinkare ta idan ka ganta kana so. Ku biyo mu a hankali har zuwa ƙarshen bidiyon nan domin ku ji yadda ake bin matakai ɗaya bayan ɗaya har ka cimma burinka. Muna fata za ku kasance da mu, ku biyo mu. Madalla, barkanmu da dawowa. Idan wannan karin ne kuka fara sauraron wannan tasha, muna roƙon arziki a gare ku da ku danna mana kalmar nan ta subscribe, kuma kuna iya danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabon bidiyo idan mun ɗora. Kuna iya danna like idan bidiyon nan ya burge ku, kuma kuna iya yin sharing da sauran kafafen sada zumunta domin 'yan uwa su amfana su ƙaru. Muna godiya da zumunci. Kamar yadda muka muku bayani a farkon wannan bidiyo, yau bidiyon namu zai yi magana ne akan irin yadda ake tunkarar mace idan ka ganta kana so, duk girmanta, duk kwarjininta, duk ma wata nasabarta da ka sani. Wannan hanya idan ka bi ta, ka kuma iya binta, haƙiƙa babu wata mace da za ta ma kwarjini. To amma fatanmu ya kasance son ya zama na Allah da Annabi. Ba mun yi wannan bidiyo ne don mu gaya ma yadda za ka je kai nasarar sace zuciyar mace ba domin ka yaudare ta ko wani abu makamancin haka. A'a, mun yi shi ne da kyakkyawan manufa domin mu samu ka samu zuciyarta a ƙulla soyayya har a kai ga aure cikin nasara. Domin akwai mazaje da yawa wanda za su ga mace su rasa ya za su yi kuma suna son ta, domin ba su da ƙarfin gwiwa ko kuma ba su da ƙarfin zuciya da iya sarrafa harshe da za su iya tunkararta. Muna fata wannan bidiyo zai yi amfani. Da farko mun samu damar kakkasa shi wannan matakai na bi domin tunkarar ita macen da ka gani kana so. Na farko akwai duban farko. Duban farko ya ƙunshi abubuwa kamar kallon fatarta, ma'ana ya take, shin farar mace ce, baƙan mace ce, ko kwa wankan tarwaɗa ce? Dogaro da yadda kai a zuciyarka ka ji kana so, ko kuma dogaro da yadda ita kake tunanin cewa za ta ɗauki kanta. Domin akwai mata da yawa waɗanda kalar fatar jikinsu ba su wata dama ko fariya ko alfahari jin cewa su a cikin mata zaɓaɓɓu ne ko kuma suna da babban aji, kamar misali fararen mata. Da yawa mace za ka samu ko ba kyakkyawa ba ce, idan fara ce sai ka ga wata Allah ya jarrabe ta da wani girman kai wanda za ta yi tunanin cewa idan tana cikin mata baƙaƙe sai ta ga ita ce tauraruwa a cikinsu, ita maza ke kallo. To kamar haka ne. Sannan sai kuma dubawa kyawun fatarta ko kuma kyawun siffarta, shin wace iri ce, tana da kyau sosai ko tsaka-tsaki ce, ko kuma ga ta nan ne dai. Duk wannan wani abu ne daban. Ya kamata ka duba waɗannan abubuwa domin sanin ya za ka tunkare ta. Sai kuma wato sanin ya take, doguwa ce, gajeriya ce, ko ita ma tsaka-tsaki take. Duk wannan wasu abubuwa ne da maza suke dubawa kafin su je ga mace. Akwai abin da kowa yake so, wannan dai ya danganta wace iri ce. Sai kuma mataki na biyu, wato tunkararta. Yayin da ka ga mace ta yi maka, za ka tunkare ta. Na farko akwai tunkara ta kai tsaye, akwai kuma wadda ba ta kai tsaye ba. Tunkara ta kai tsaye shine wanda za ka tafi gadan-gadan gare ta kai mata magana. Akwai kuma tunkara wadda ba ta kai tsaye ba, shine wanda za ka samu wani ko wata wadda kake ganin suna da kusanci ko sanayya tsakaninsu da ita, ka ɗan ɓinta Musa cewa kana son kai magana da ita. Ya danganta. Sai abu na biyu, akwai sallama. Za ka yi mata sallama, cikakke sallama. Idan ta amsa maka sai ka samu nutsuwa, sai ka fara da yaba mata da kuma irin farin cikin da kake ɗauke da shi na kasancewa tare da ita, da kuma yadda ka tinkare ta har kai mata sallama ta amsa. Ka yabe ta a hakan, za ta ji daɗi a ranta. Sai kuma abu na biyu, ka biyo ta da addu'o'i masu sa zuciya ta sanyi na fatan alkhairi a gare ta, saboda yadda ta karrama ka ta amsa ma sallama. Duk wannan wani abu, wata shimfiɗa ce da za ta sa ka samu ɗan wurin zama ko yaya ta baka hankalinta.
Sai kuma abu na gaba, wato ka gabatar da kanka a gare ta. Baka buƙatar ta fara gabatar da kanta a gare ka, kai ya kamata ka fara. Kai ne wane, sunanka kaza, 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 kaza. Sai kuma wato kashi na biyu ko na uku shine abin da ake kira taɓa alli. Wato taɓa alli shine ɗan yin maganganu ko zantuka tsakaninku. Shi ma kuma zantukan kai ne ya kamata ka fara tsokano su, domin ana tsammanin a wannan lokaci ita za ta kame bakinta ne. Iyakacin ka mata tambaya ta baka amsa. To sai ka nutsa a wannan yanayin. Da farko sai ka fara karrama ta. Karramawa shine idan a tsaye take sai ka ɗan mata tayin wurin zama, in babu ma sai ka je ka ɗauko ba tare da kai shawara da ita ba. Ka ajiye mata, ka ce ta zauna. Idan ta zauna to, in bata zauna ba kar ka samu damuwa. Wata haka take, tana da kunya. Sai abu na biyu, sai ka fara tambayar neman ko kuma neman taimaka mata idan wani abu take son gudanarwa a wurin. Ma'ana idan a wurin biki ne ko wurin wani taro ko dai abu makamancin haka, ko a makaranta, duk ya danganta. Tunda a tsaye ka ganta ko a zaune, za ka iya tambayar ta, shin za a yi miki kaza ne ko wani kike nema ko wani abu dai makamantan haka da zai sa ta san cewa a shirye kake da ka taimaka mata. Sai kuma neman sanin sunanta. A wannan lokaci za ka nutsu ka nemi alfarma wajen sanin sunanta, ba wai ka tambaye ta kamar mai tambayar jarabawa ba, a'a. A wannan lokaci kana buƙatar nutsuwa ka sarrafa harshenka wajen nuna cewa neman ta taimaka ma ka san sunanta ma. A wannan lokaci na yi imanin jikinta zai sanyi kuma za ta iya gaya maka. Sai abu na gaba, za ka iya ci gaba da hira akan abin da ka lura tana da sha'awar hira a kansa. A hankali kana kuma lura da yaya take, ma'ana jin abin da kake faɗa, yaya gamsuwarta ko kuma yaya son abin da kake faɗa a tattare da ita, yaya fuskarta take. Idan ka lura cewa fuskarta tana na'am da abin da kake faɗa, kana iya ci gaba. Idan kuma ka lura da akasin haka, sai ka dakata ka yi nazarin wani abu daban. Sai kuma a ƙarshe, wato kana iya mallakar lambarta, ma'ana kana iya neman ta taimaka ma da lamba idan har za ta iya baka. Idan babu lamba, ko kwatance ne na inda take, kana iya nema taimaka, ko kuma ta gaya wa wani ko wata da kake tunanin suna tare domin a ma bayani. Daga nan sai ku yi sallama. Wannan abubuwa idan ka bi su, idan ba a yi nasara akan wata ba, na yi imanin za a yi nasara akan wata, domin mata suna son a girmama su, suna son a girmama matsayinsu. To insha Allahu za a samu abin da ake so a gare su. Muna fata 'yan uwa an ji daɗin wannan bidiyo, kuma idan wannan karan ne kuka fara kasancewa da wannan tasha kuma kuka ci karo da ita, to muna roƙon alfarma a danna mana wannan lamba ta subscribe domin samun bidiyo a gaba idan mun ɗora. Ana iya danna wannan alama ta ƙararrawa, za ta sanar da ku insha Allahu. Muna godiya, mu haɗa wani bidiyon na gaba. Bissalam.